Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda aka fara shirye-shiryen jana'izan tsohon ɗan siyasan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato Hama Amadou, wanda dai ya rasa ransa dai sakamakon gajeriyar rashin lafiya da ya yi a cikin birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin cikakken tarihin wane ne ma Hama Amadou da kuma irin gwagwarmaya da yi, tare kuma da irin nasarori, tare kuma da ci gaba da ya kawo ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma al'ummar ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Ha kuma zalika dai, bayan da an kai gawar tasa faɗin shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, su Firayim Minista Ali Lamine Zeine dai an fara yunkurin shirye-shiryen yi masa jana'iza kamar da yadda addinin musulunci ta tanadar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kama da ziyara wannan ce ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum tous pour le Niger. Wannan image kai tsaye daga gidan Hama Amadou, Premier Ministre par intérim, General de Brigade Mohamed Tumba ya isa, inda ake ci gaba da shirye-shiryen zana'izar tsohon Prime Minister kuma tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasa kuma madugun adawa Hama Amadou da Allah ya mishi rasuwa jiya cikin dare. Ministan cikin gida, Prime Minister na riƙon ƙwarya, Brigadier General Mohamed Tumba ya isa gidan Hama Amadou domin shirye-shiryen zana'iza a madadin Prime Minister, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine da ke halartar wani taron ƙasa da ƙasa da ake a Amurka. Ko da yake na ji bayani an ce ya gabcike ma daga taron, daga jin rasuwa ma ya gabcike ke ya ɗauko jirgi ya taho, ya baro ma taron.
Kamar yadda kuka ga wannan bidiyon, shine dai irin yadda aka fara shirye-shiryen gudanar da jana'izan wato Hama Amadou bayan dai da ya rasu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, bayan da aka kai shi fadan shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin dai ƙara nuna masa girmamawa. Tsohon Firaministan Nijar Hama Amadou ya rasu yana da shekaru 74 a duniya da haihuwa. Kafofin yaɗa labarai na Nijar da Faransa sun rawaito cewa Hamma, wanda tsohon kakakin majalisar dokokin Nijar ne dai, ya rasu ne sakamakon jinya a babban asibitin birnin Yamai a ranar Laraba da tsakan dare. Hakanan tsohon madugun adawa ne kuma jagoran jam'iyyar Modern FA ta Lumana ce. Hama Amadou babban jigo ne a siyasar Nijar wanda ya riƙe mukami da dama. Ya riƙe mukamin firayim minista sau biyu daga 21 ga watan Fabrairun shekara ta 1995 zuwa 27 ga watan Janairun shekara 1996 ƙarƙashin shugabancin Mamani Usmani, sai kuma a karo na biyu daga 31 ga watan Disamban shekara ta 1999 zuwa 7 ga watan Yunin shekara ta 2007 a ƙarƙashin Mamadu Tanja. Ha kuma zalika dai, a shekara ta 2011 aka zaɓe shi a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, mukamin da ya riƙe har zuwa shekara ta 2023, wato da ya yi kimanin shekaru 2 kenan yana kan wannan mukamin. Sai dai ya shiga cikin garari a watan Agustan shekara ta 2024, inda ya gudu zuwa can ƙasar ta Faransa bayan dai da ake zargin shi da hannu dumu-dumu a badakallar safaran jarirai daga ƙasar ta Najeriya zuwa wasu sassan ƙasashen duniya, inda dai a nan ne dai ya shiga cikin wani tashin hankali yayin da dai ya balaguro ya yi gudun hijira zuwa ƙasar ta Faransa domin nema wa kansa mafaka. Ha kuma zalika dai, ya koma Nijar a watan Nuwamban shekara ta 2019 bayan kwashe fiye da shekara 5 yana gudun hijira a can ƙasar ta Faransa da kuma irin yadda ake zargin sa akan safaran jarirai, wanda hakan ne ya sa ya kwashe kimanin shekaru 5 yana can ƙasar ta Faransa. An haifi Hama Amadou ne a shekara ta 1950 a garin Yuri na jihar Kolo da ke a jihar ta Tillaberi a nan cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke a yammacin ƙasashen Afirka. Hama Amadou da ya yi karatun aikin kwastam da na gwamnati a makarantar koyon aikin gwamnati ta ENAM da ke birnin Yamai da kuma babban cibiyar koyon aikin gwamnati ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Paris na can ƙasar ta Faransa. Hama Amadou ya riƙe manyan mukamai daban-daban na gwamnati daga 1972 har zuwa 1988, lokacin da ya zama ministan yaɗa labarai. A lokacin babban taron ƙasa na Conference National a shekara ta 1991, Hama Amadou Ya tsaya kai da fata wajen kare jam'iyyar MNSD Nasara wadda ya wakilta a wajen taro, abin da ya ba shi damar zama babban sakataren jam'iyyar a shekara ta 1991. Haka zalika dai Hama Ahmadu ya riƙe muƙamin Firayim Minista na Nijar har sau uku tsakanin 1995 zuwa 2007, lokacin da Majalisar Dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar yanke mashi ƙauna. A shekara ta 2008 hukumomi sun kulle shi a gidan kurkuku na Kutukale, inda ya shafe watanni 10 bisa zargin cin hanci a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda dai tabbas zuwansa gidan yari na Kutukale magoya bayan sa dai sun nuna akan cewa tabbas ba adalci aka yi masa ba, inda dai sai da ya kwashe akalla sama da shekaru sama da watanni 10 a wannan gidan yari na Kutukale da ke a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Daga bisani ya fice daga jam'iyyar MNSD Nasara domin kafa jam'iyyarsa ta Moden FA Lumana. Sau uku kuma ana zaɓar shi a matsayin ɗan majalisar dokoki. A zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2011 ya zo na uku kuma ya mara wa Mahamadou Issoufou baya a zagaye na biyu. Hakan ya sa ya samu mukamin shugaban majalisar dokoki har zuwa shekara ta 2014, lokacin da ya fice daga ƙasar saboda zargin da yake fuskanta na kasancewa da hannu a wata badakalla ta siyo jarirai daga ƙasar ta Najeriya. Daga nan an kama shi yayin da ya koma gida a watan Nuwamban shekara ta 2015. Haka zalika dai bayan dai da aka sojoji suka samu nasarar kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, a nan ma dai Hamadu Tanja ya bar ƙasar saboda dai wasu dalilai, wanda kuma daga bisani ya sake dawowa ƙasar. Kamar yadda ya bayyana, ya dawo ne dai domin a san hanyoyin da ya dace a bi domin ciyar da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar gaba. Halin da ake ciki dai ana shirye-shiryen gudanar da jana'iza ne dai na Hama Amadou, inda dai dubbannin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne dai suke nuna alhinin su kan rasuwar tsohon firayim ministan ƙasar Hama Amadou, marigayi mai shekara 74 da rasuwa. Ya rasu ne a daren da ya gabata a babban asibitin birnin Yamai bayan fama da rashin lafiya. Dubbannin al'umma ne dai suke ci gaba da mika saƙon ta'aziyyarsu, kamar yadda mu ma wannan gidan TV tamu ta Giro 24 TV muke dai mika saƙon ta'aziyya da kuma saƙon gaisuwa ga iyalansa da kuma ɗaukacin al'ummar musulman ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tare kuma ɗaukacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Muna mika saƙon ta'aziyya da Allah ya ji kan Hamadu, ya gafarta masa, ya sa annabi ya san da haka. Zalika dai kuma dai masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku ci gaba da sa Hama Ahmadu a cikin addu'o'inku, domin dai a wannan rayuwa daren da aka waye gari aka ce mutum baya duniya, to fa tabbas ba abin da yake buƙata face addu'ar ɗan uwa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare shi. Mu kuma da muke raye, Allah ya sa idan mutuwa ta tashi riskan mu, Allah ya sa mu cika da imani.